Taskar Al'umma TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku labarai na duniya, na gida da na ƙetare, daban-daban da ɗumɗumin su. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.
An maka jaruma Hafsa Idris, wacce aka fi sani da Ɓarauniya, a gaban kotu kan cinye wasu maƙudan kuɗaɗe da ta yi. Wani rahoto da gidan rediyon Dala FM da ke Kano ya kawo ya bayyana cewa wani kamfani da ya kai ƙarar jarumar Kannywood Hafsa Idris, wacce aka fi sani da Ɓarauniya, zuwa gaban babbar kotun jihar Kano wacce ke Ungogo kan zargin cinye zunzurutun kuɗi har naira miliyan 1.300 da aka bata domin ɗaukar bidiyon rawa, amma ta saɓa alkawari.
Farkon ganin ki raina ya soki, kin bani aiki na ta neman ki.
Rahoton ya bayyana cewa jarumar ta zo gurin bikin har an fara ɗaukan bidiyon, sai kuma ta gudu bata dawo ba, inda hakan ya sa kamfanin ke buƙatar kotu ta sa ta dawo musu da kuɗinsu, kana ta biya su naira miliyan 10.
Da zan ji da haɗi.
Sun buƙaci wannan naira miliyan 10 ne a matsayin diyyar asarar da ta sa suka yi, domin sun tara ma'aikata kuma sun ɗauko har kayan aiki, sai kuma rashin cika alkawarinta ya sa suka yi asara. Har yanzu, ko mu ce dai har izuwa yanzu dai, ba mu ji ta bakin ita jaruma Hafsa Idris ba kan wannan batu ba.
Zinariyata.